Da kika faɗi idan yana zuba ba zai hana yin sallah ba lokacin da naƙuda ta fara. To malama, wannan ruwan da yake zuba shi ya kasance ruwan ya jirkita, ba ruwa ba ne zalla ba kuma jini ba ne, amma ruwan ya fi yawa a ciki. Malama, ya za ta?
Na insha Allah irin shi dai ake magana shi ne jinin haihuwa. Dama abin da ake mawa jini tare da ruwa. Har ki ga ruwa ziryan. To ai dama idan jinin ya cika zuwa da yawa ai kuma sai a ce ba lafiya ko? Kafin ki haihu kina ta bleeding haka mai yawa, kin ga ai dama ruwan yana fin yawa. Sai dai me za ka ga jini a tattare da shi. To shi ne yake tabbatar da cewa wannan ya zama jinin haihuwa. Amma inda ruwan za ki gani zir ba komi a cikin shi, ba alamar jini, wannan ruwan ba za ka sai mai jinin haihuwa ba. Ta ƙara mana bayani ta ce kamar ruwan girke da ake cewa za ki ga ta zuba, wasu ma tun suna da ciki wata 7, kuma wallahi wata ki gaba ta yin sallah. Ya ta zuba, ya ta zuba, ki ce ba za ki yi sallah ba, wannan ba jinin haihuwa ba ne ba, ba kuma haihuwa ta zo ba ne ba. Wannan ma wata ta kai wata 7 ta yana zuba, wata 8, wata 9, wata biyu ana gobe za ta haihu sannan ya fara zuba. To wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malama. Malama, game da zanin da mai al'ada ta ɗaura a lokacin da take yin al'ada. To malama, idan ta gama al'adar za ta iya yin sallah da zanin?
Assalamu alaikum. To idan har tana da yakinin cewa bai ɓaci ba za ta yi sallah da shi mana. Sai dai me kada kuma ki je ki yi sallah ba ki da yaƙini, tunda akwai inda jini yana musu zuba da yawa. Za ki ga wata idan jinin haila take amma kamar ta haihu. Kin ga wannan zai iya yiwuwa ya ɓaci. To saboda ki kauce ma kanki shakku, ƙara ki haƙura, saboda me shi addini ƙara ki shi da natsuwa wadatacciya. Saboda inna dina yusrun, addini mai sauƙi ne, amma mai wala yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Babu wanda zai karanta cikin addinin ba sai ya rinjaye shi. To sai ki nemi mafi sauƙi a gare ki sai ki insha Allah.
Assalamu alaikum malama. Allah ya ƙara wa malama lafiya. Malama, tambaya nake dangane da jini a lokacin da naƙuda ta same ni, irin naƙudan nan da ake cewa naƙudar jini. Malama, na ji kin yi magana akan wannan ruwan, to wannan ba ruwan kwata-kwata, jini ne kawai yake zuba a lokacin da naƙuda take. Kuma idan jinin ya zubo, kuma naƙuda sai ta ɗan lafa, amma kuma jinin na nan. To malama, yanzu idan lokacin sallah gashi kuma tana riskan lokacin sallah kafin tun da ba haihuwar ta zo ba. Malama, ya za ta kenan da wannan jinin?
Ai dama a bayani malamai abin da suka ce cewa suka idan jinin ya kasance yana zuwa ko kwana 2 ko 3 kafin haihuwa, ko da ma a ce ya fi haka, in dai ya riga ya zo gab da haihuwa kuma kika ga jini na zuba, ya ce to wannan jini ne na haihuwa. Amma idan ya kasance a ce jini ne kila can kina da ciki kila wata irin 4, 5, 6, kuma sannan jini ya zo, to kin ga wannan abin da zaki tunani kila al'ada ce, kila kuma jinin haihuwa ne, ba jinin ciwo ne, wanda duk mun yi bayani a kan shi, sai ki je ki tantance. Amma dai wannan ai da kaji ma ka san jini ne na haihuwa. Kin riga kin fara naƙuda ma kuma ga jini na zuba, ai wannan ya tabbata cewa jinin haihuwa ne ya fara zuba insha Allah.
Assalamu alaikum malama. Malama, dangane da waɗanda suke yin allura ko su sa implant kuma jinin ya ƙi ɗaukewa, jini na zuba musu ya ƙi ɗaukewa har tsawon kwana 25 zuwa 30 sannan ya tafi. To malama, idan ya da yana kuma dawowa bayan wani lokaci, to su waɗannan yaya za su yi da sallar su dangane da wannan jinin?
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yin ta yake da haramun kenan. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Dama ni kaina ina son Allah ya kawo wata rana da malam zai shirya mana wata sabuwar muhadara da za a tattauna akan wannan matsala ta family planning. Akwai inda ya halatta a yi ta, amma akwai inda ya haramta. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kawunan ku zuwa ga halaka. Wallahi duk abin da zaki na tsaye da haihuwa matuƙar zai taɓa lafiyar ki haramun ne. Duk abin da zaki yau ki ƙirƙiri ciwo haka kawai ki je ki tsiro allura ki je ki kama bleeding hakki wata hakki kwana 60 70 kina jini 30. To kin ga na farko ga rashin natsuwar ibada kin samu, ga shi kin rikita wa kanki jinin ciwo da karan kanki. Ko da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake masahabbai shi umarni da su yi azalo, su yi azalo, su yi azalo, amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani lokaci da yake wai dama kuna yi, dama kuna azalo, dama kuna yi, sai da manzo Allah ya faɗa haka har sau uku, amma bai ce haramun ba ne. Sai dai ya ce da Na ciwo. Dole ita ma ta yi amfani da yanda aka ce mai jinin ciwo za ta yi shi kenan. Saboda ba zai taɓa yiwuwa ya zama kuma ko da shi ta ya zama mata kamar haila ba, zai kuma koma a matsayin hailar ba. Dole dai ya koma jinin ciwo, amma me ta kungular ma kanta. Dama malam cewa yi ai barin al'ada a yanda take, al'amari da Allah fa ne ya kaddara jinin, sai kuma ya sa mai lokacin fita. Sai kika je kika sha magani, sai ya hana jinin zuwa. To ba ki tunanin cewa wannan zai iya affecting lafiyar ki? Wai jinin haila ba jini ba ne wanda cuta ce Allah yake tatowa a jikin mu yake fitar mana da ita. To kuma yau da kika je kika sha magani sai ta tsaya, sai aka ta kushe miki cutar nan a cikin mahaifarki. Ba mu tunanin cewa dama Yahudawan saboda haka suka yi. Son suke kan mu rage yawa kwata-kwata, musulmai mun yi yawa ne gaba ɗaya, to ya za a yi a rage mu? Ba ƙasar da ake haihuwa irin Najeriya haka. To shi yasa ake son ya za a yi a rage mana yawa. To sai a ce bari kawai a yau a kirkiro wani abu wanda zai sa ki daina haihuwar. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke ta tambayar shi suna yin haka kuma bai hana ba, kuma suka ce lokacin Alqur'ani na sauka, kuma manzon Allah dai Allah bai yi hani akan yin shi ba. Sai dole a shawarar manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ba za a yi ba da ya, kuma ya ce ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya nufin zuwa duniya yau. Shine insha Allah.
Ta ce ba ta gama kai shekara 50 ba, amma tana da larurar ciwon sanyi, ta dai kusa kaiwa shekara 50 ɗin. To amma jinin al'adarta yana ɗauke mata ya kai mata tsawon wata 8 ba ta yi ba, wata 6, wata 5. To sakamakon wannan ɗauke mata da yake, duk da ya sake ya dawo sai ya kwana 20 bai tafi ba. Amma kuma kafin ce wannan tsawon kwanakin yana mata daidai da take yin al'ada ta kwana 7. Idan kuma yau na kwana 20 ɗin, kafin ce wata kwana wata 8 ɗin haka 5, 6, sai ya ƙara dawo mata wannan tsawon kwana 7 ɗin da take yi. Tambaya a nan ita ce, idan wannan kwana 20 ɗin da ta yi na sakamakon ɗaukewar da ya daɗe bai dawo ba, to a kan wannan kwana 7 ɗin da take yi, wannan sauran kwana 13 da ta ƙara a kai na wannan al'adar da ya ƙaru, shin ya zama mata larura ne ko shi ma jini ne na al'ada da za ta yi?
Ok, insha Allah na fahimta. Tunatarwa da mana tambayar matar da ta kusa shekara 50 ɗin nan. To ana hakika da ban gama fahimtar tambayar ba, dan tambayar ta mun tsawo da yawa. Ashe an ce haila tana zuwa kwana 7 kuma daga baya. To a nan kin ga wannan kwana 10 ɗin da ya ƙaru a kai, kin ga ya zama mata larura kenan. Za ta ci gaba da cire wata kwana bakwai bakwai ɗinta a kowane wata. Wannan sauran kwanakin sai ta ci gaba da wankan da ci gaba da ibada, kuma da bi siffofin da muka siffanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su yanzu suna yi. Ta yi ƙoƙari ta ringa alwala kowace sallah, sannan ne ta tara jinin yadda ba zai ringa ɗiga ba da sauransu. Shikenan, amma wannan jinin sauran kwanakin ya zama mata jinin ciwo, sai ta ci gaba da neman magani kuma Allah ya sa a dace.
Assalamu alaikum malama. Malama, dangane da jinin al'ada, mace ce tana zaune tare da mijinta, to tana gidansu bisa wata larura da ta same ta. To tana zaune sai ya aiko mata da takardar saki. To malama, a lokacin da ya aiko mata da wannan takardar saki, a ranar ita jinin al'ada take yi. Shi kuma bai san wannan ba saboda tana gidansu. To malama, yanzu ya hukuncin wannan saki yake?
To kun ga dai dama a yadda muka yi magana a kai shine haramun ne a saki mace a lokacin da take jinin haila. To a wannan lokacin abin da za a yi, dole a kira shi a gaya mishi. Kuma wajibi ne ya bi umarnin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. A kira shi a gaya mishi, kuma dama kuma wani ikon Allah ba a ƙarƙashin inuwa shi ne ba, tana zaune gidansu tana cikin wani yanayi na ciwo. To a wannan lokacin dole a gaya mishi ga halin da take ciki. Saboda me? Sakin ya saku. Hakika sakin ya saku. Amma me, dole ne dama ya ci gaba da kulawa da ita. A wannan lokacin idan da wani shi ba ta kayan abinci da sauran, sai ya ci gaba da bata har sai ta ƙara yin wata haila sannan. Amma kuma abin da zan tambaya a nan shine, duk da ban san mai tambayar ba, kila ma sun daɗe ba ta gidan ko? Wala Allah sun daɗe ma ba ta gidan. Kila ba a san cewar shin tana ma, an san cewa dama ba ta da ciki. To amma ya yi saki irin na bid'a, saki wanda Allah maɗaukakin sarki ya haramta yin shi, kuma ya yi shi bisa rashin sani, sai ku gaya mishi. In Allah ya tana da fahimta zai ji, kila ma daga nan ya ce ya maida ta kwata-kwata. Idan kuma bai ji ba, kin ga wannan shi da Allah kawai.
Assalamu alaikum malama. Malama, dangane da Aure ta miji. Malama, idan mace tana yin al'ada sai dan ra'ayin kanta ta ce bari ta ƙaurace ma ɗakin mijinta saboda kasancewar wannan al'ada da take yi. Idan Allah ya sa ta je, to tana ganin cewar abubuwan da za a yi ba sai ya wuce ƙa'ida. To malama, in ta haka ba ta yi laifi ba?
Kun san a lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam kafin musulunci ya zo, Yahudawa suna koran matan su ne su tafi can bayan gari idan hailarta ta zo. Dama sun yi gidaje don su kawai, saboda su ba sa son mace mai haila ta zo kusa da su, sai su kore su. Su kuma nasara, su kuma ma suna ma mu'amalar da macen ma ko da tana cikin jinin haila. To da musulunci ya zo sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a jawo mata a jiki a ci gaba da rayuwa da su. Har ma aka ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah ya kasance yana umartar ta fa attabiru fa yubashiruni wa huwa wa ana haidun. Manzo Allah yana mun umarni da mai in daura gyauto daga nan zuwa nan, sai mai sai ya rungume ni alhalin ina haila. To a nan gurin abin lura shine idan ya kasance miji kin san cewa tabbas dama da matsala, to dole dama a ɗauki matakin gyara. Na farko dai a mai wa'azi ya ji tsoron Allah. Na biyu in ba zai iya bai ƙaro aure. Ko ba haka ba, ni ina ga wannan matar shara ta ga ku ya ƙara aure. Sannan abu na uku kuma, kada ta janye jikinta da shi, ta yi ƙoƙari ta gaya mai Allah da manzansa. Idan ya ji shi kenan, idan kuma bai ji ba shi kenan ɗin matakin ta ɗauka haka gaskiya yi, saboda me? La ta'ata li makhluqin bi suqil khaliqin, ko babu biyayya ga abokin halitta a gurin saba ma mahalicci. Kuma ko gurin iyaye haka Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. To duk ko me in dai zaka mutum biyayya a saba ma Allah kada kai. Shikenan, wallahu ta'ala a'lam.
Eh. Assalamu alaikum malama. Malama, ya hukuncin macen da take yin fitsari a tsaye ta gama gaba ɗaya tas sai ta duka ta yi tsarki bayan ta gama sakamakon gudun infection saboda yanayin gurin da za ta yi fitsarin? Kuma bayan ta gama yin tsarkin idan ta miƙe sai kuma wani fitsarin ta ji ya ƙara dawowa. To malama, yaya hukuncin wannan?
To kin ga ba wai ita ma tana da nata infection din kenan. Kin yi fitsari wani kuma ya ƙara zuwa lokaci ɗaya, kin ga aka za ki rasa shi ba. To gaskiya ni abin da ban sani ba, ban san haramcin yin fitsari a tsaye ba. Dan na ji da yawa mutane suna cewa ba haramta ba. To gaskiya ban sani ba, amma a nan gurin can mace gaskiya dai na farko ya kunya ce. Kuma shi kan shi gurin yin abin nan biyan buƙata ana son ki ba shi ladabi. To na ɗaya daga cikin ladabin da zaki ba shine ki je ki duka. Ki je ki duka ki fitsari ki cikin kwanciyar hankali. Idan kika tsaya kika yi shi a tsaye ka fallatsa miki, kila ya fallatsa inda ma baki sani ba. Ko kin wanke ma ba zai wanku ba. Kin ga za ki iya samun matsala wurin ibada ki kenan. Sannan infection ɗin ke a yi ƙoƙari a nemi magani. Ke ma ɗin dawowa da fitsarin yake idan kin tashi, to kin ga akwai alamun kila akwai matsala na UTI ko?
Malama, kan bin ƙa'ida ne akan idan aka duka ba akwai ƙa'idojin da aka ce mace in za
Yawwa, akwai ƙa'idoji kamar nishin nan da ake so. Don Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa mutumin da bai bari fitsari ya gama ɗige mishi yana cikin wa'inda za a yi azabar kabari.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mutuwa ta kabari guda guda biyu ko sai ya ce wannan kabari, wa'innan kaburan ana musu azaba. Yace na farko annamimi ne, na biyu kuma me ya kasance bai tsarkakewa daga fitsari. Sai ka tashi fitsari bai gama ɗiga ba, kawai sai ka tashi ka tafi. Sai ya zubo, ka ga sallah ba ka da ita. Kuma dama an ce wata shi wani shedan ne yana nan. Ko shedan ya ce aka ce ita ke riƙe gurin inda za ka yi fitsarin mara, sai ta riƙe, sai ka miƙe sai fitsarin ya zo. To shi yasa ake son sai ki tsaya ki duka, an a duka ne ai sai ya fi fitowa sosai. In kika duka sai ya fito, kin ga hakan zai fi lafiya. Hakan zai fi zama a addinance zai fi daidai, kuma sannan a lafiyance na likitance ma zai fi zamowa daidai insha Allah.
Assalamu alaikum malama. Malama, yarinya ce nake da ita wadda bata wuce shekara 12, 13 ba. Sai na wayi gari yarinya tana ta kuka cewar ga wani abu ya zubo mata. Sai na duba na ga cewar ashe jini ne, na kuma san cewar jinin al'ada ne. To malama, muna nan muna nan muna ta kwanaki da ita har ta wuce tsawon kwana 15 bata daina yin wannan jini ba. To malama, yaya zan yi kenan dangane da wannan?
Dama yanzu ba magana da muka gama yi ba kenan. Don haila dai ba kwana 15 ba ce. Amma idan jinin ya zarce ya ci gaba da zuwa, kwata-kwata ta ƙi samun tsarki.
Sai aka ce wannan yarinyar sai a yi mata dama kun ga irin su kwata kwata kin ga ba a san ko kwana nawa za ta cire ba kenan a wata. To wannan sai a yi mata amfani da al'adar mafi rinjayen mata, kwana 6 ko 7. Idan kuma ba haka ba, sai ta yi amfani da tantancewa. Ke uwai, kullum sai ki dinga zuwa bayi ki dukar da ita. In kin ga jinin ya canza kala ya koma jinin haila, kin sani. In kuma ki ga ya canza kala bai na nan a jawur ɗin shi, sai ku ci gaba tafiya a jajir ɗin shi. Idan kuma duk wata misali, duk idan lokaci ya ɗan yi kwana 2, sai ki je ki duba. Idan kika ga ya canza, shikenan, to kin ga ya canza ya koma jinin haila kenan. Ai mataki uku manzon Allah ya ba da. Na farko, wadda ta san yawan jini, ta san kwanakin jinin hailarta, sai ta dinga fidda kwanakin jinin hailarta kowane wata. Na biyu, wadda bata san kwanakin jinin hailarta ba, ita kuma wannan sai ta yi amfani da tantancewa. Astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na muka kawo ƙarshen wannan nasiha da Malama Aisha Sabiu ta gabatar a wannan makaranta Madrasatul Tartilil Qur'an Danja a sashin matan aure. Saboda haka muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu ikon halartar wannan makaranta don gudanar da wannan nasiha kamar yadda aka gabatar da ita. Muna kuma roƙon Allah cewa Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji daga bakin ɗaya daga cikin malaman da ke karantarwa a cikin wannan makaranta, wato Malama Aisha. Allah ya yi albarka kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Yadda Allah ya ba mu ikon halartar wannan wuri lafiya, muna roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan ya'yan uwa abokan karatunmu, dukkan dai kaiwa da kuma da muke yi kenan ita ce ba ta wuce wannan neman abubuwan da yanda za mu gyara ibadanmu tsakaninmu da Ubangijinmu don ta zama karɓaɓɓa a gare shi. Fatanmu shi ne ta zama dalilin shigar mu gidan aljanna ranar gobe. Babu abin da zai sa mu samu wannan sai fa yin aiki da abin da muka ji na ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Muna roƙon Allah ya dace da kasancewar lokaci ya tafi, zan takaita a nan da fatan Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا لا تجعل مصيبتنا في ديننا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.